أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Lafiyar Mahajjaci. Shiri ne da Africa TV 3 ta ɗauki nauyin shi kuma take gabatar da shi domin ba da shawarwari ga mahajjata yadda za su bi su kiyaye lafiyarsu domin inganta lafiyarsu. Yau, insha Allahu, za mu tattauna akan matakan da ya kamata mai ciwon ƙoda ya ɗauka lokacin aikin hajji. Mun san ciwon ƙoda ciwo ne da yake da mataki-mataki, ciwo ne da yake da buƙatar kulawa ta musamman, ciwo ne da yake son haƙuri da kuma wanda zai tsaya taimaka wajen jinyan shi mai wannan ciwo. Ciwo ne wanda yana kai ga wani lokacin har ga wankin ƙoda ake yi domin samun lafiyar mai wannan ciwo. To idan ya kasance mai ɗauke da wannan ciwo na ƙoda yana so zai ko ya himmatu zuwa aikin hajji, to wane irin shawarwari ko kuma matakai ya kamata ya ɗauka domin inganta lafiyarsa a lokacin wannan ibada? Yawwa, shawara ga masu fama da ciwon rashin fitar fitsari da kasawar ƙoda da duwatsun ƙoda. So wannan kashi uku na matsalolin ƙoda, idan mutum ya kasance yana da su, shawarwari da muka saba bayarwa shine farko ya tuntuɓi likitansa, likitan mafitsara kenan, tabbatar masa da cewa zai iya yin wannan aikin hajji ko umara da kuma matakan lafiya da ya kamata ya kiyaye don wajen gudanar da wannan ibada. Sannan kuma shi ma idan akwai magunguna da yake sha, to ya tafi da isassun magungunan shi da aka rubuta mashi, kuma ya adana su a guri mai kyau inda ba su lalace ba ko kuma aikinsu zai ragu. Sannan kuma ya kula ko ya lura da shan magungunansa a daidai lokacin da aka ce ya dinga sha. In da safe ne ya sha, in na rana ne ya sha, in da daddare ne ya sha, in ma sau ɗaya ne a rana dai lokacin ya bi ya kiyaye wannan dokokin na lafiyan shi. Sannan kuma ya kasance yana shan isasshen ruwa, ya sha ruwa ko abu mai ruwa mai gishiri daidai yadda likita ya ƙayyade mashi. In kuma gaba ɗaya cewa aka yi ya daina sha, to ya daina. In kuma an ce zai sha ɗan iya ƙadari kaza, ya zamanto to haka yake kiyayewa. Sai kuma ya guji shiga rana da hada-hada na tsawon lokaci domin kaucewa ƙarancin ruwa na jiki. Domin in yana ruwa ko yana ta hada-hada kai kawo, wannan ruwa na jikin shi zai dinga ƙara fita saboda zafin rana. Haka kuma ya kamata ya guji cin nama, ya guji cin nama don kada ya shafi aikin ƙodarsa. Tunda ita wannan ƙodan ana ƙoƙarin yanda dai dokoki likita ya ɗora mai ya zamanto ya kiyaye wa'annan. Inda wani matsala kuma, to ya tuntuɓi likitan wannan tawagarsa da aka yi assign, aka haɗa da su domin inda wata matsala ya ba su taimako na da i dace. In kuma abin ya yi, akwai wanda yake kula da ɓangaren mafitsara, to ya kamata sai maza ya garzaya wannan asibiti mafi kusa domin ganin ƙwararren likita a wannan ɓangare, saboda ya ga shawarwarin da zai ba su kuma matakin da zai ɗauka. Su kuma masu fama da ciwon kasawar ƙoda, watan shi ciwon ƙoda, aikin hajji ko umara yana iya zama matuƙa wuya a gare su. Bal zai iya zama ma barazana ga lafiyansu. Sai dai Amma tun da har idan likita ya duba ya gani, ya ba su daman za su iya zuwa gwargwadon lafiyansu, to inda wani abu da ya taso shi ma wannan zai je gurin likitan tawagarsu wanda i bi su domin ya gani wane shawarwari ko kuma me ya kamata ya ɗauka na matakin wannan lokaci. Ko kuma ya je wani asibiti wanda yake na wannan ɓangaren na wannan. Su kuma masu fama da ciwon duwatsun ƙoda wanda kamar kidney stones, wanda shi ma ciwo ne da ake iya samun shi wanda lokaci ɗaya wani zai iya gangarowa daga cikin ƙodar ita bututun da yake kawo fitsari zuwa cikin ita matattarar fitsari wato bladder. To a wani lokacin za a iya samun shi a kowane guri, sai ga mutum ya samu matsanancin ciwon ciki wanda ko amai da ciwon ciki, kasancewan wannan abu da ya zo ya tokare ko wannan abu. To duka wannan abubuwa ne kaga da suke neman ko suke buƙatan taimakon gaggawa wanda ya haɗa da wasu allurai, sa mai ruwa da abubuwa dai wanda ya dace su yi mishi. To kaga shi ma in ya samu irin wannan, yana da kyau a ce ya tuntuɓi likitan shi don ya ga wane mataki zai iya ɗauka. Kuma yana da kyau a ce yana shan ruwa sosai, isasshen ruwa, abu mai ruwa-ruwa, don ya samu ya kawo ya aiwatar da ainihin ibadarsa ta aikin hajji. Sannan shi mai ciwon wannan duwatsun ƙoda ko kuma kasawar fitsari ko kasawar ƙoda, babbar shawarar da za mu ba su a daidai nan shine duk wanda ya samu kanshi da irin wannan ciwo kuma ya je zai gudanar da aikin hajji, to ya samu ya yawaita shan abu mai ruwa da gishiri yadda likita ya ƙayyade mai. Ba za mu ce gaba ɗaya ba, amma an ce ya rage ko kuma ya ce ga iya ƙadarin da zai sha, to ya zamanto wannan dokan ya riƙe ta. Wanda shi wannan likitan mafitsarin ne ya ba shi wannan shawara. Sannan kuma ya guji shiga rana gwargwadon hali, daidai yadda zai iya kaucewa shiga rana a wannan lokacin don taimakawa lafiyarsa da kula da ruwan da jikin shi. To wannan shine babban shawarar da za mu ba shi. In ya zama lallai sai ya je, to ya kiyaye wannan doka don ya samu ya gudanar da aikin hajjin shi yadda ya dace. To yanzu kuma za mu ɗan yi magana akan wasu cututtuka da aka fi samu a lokacin aikin hajji ko umara. Lokacin da ake gudanar da ibada ta hajji ko umara, mahajjata na da suka zo daga ƙasa daban-daban sukan kamu da wasu cututtuka da ke da alaƙa da yanayin cunkoso ko kuma taron mutane. To idan an samu wannan ko kuma gurɓatar yanayi ko ita environment ɗin saboda yawan mutane da gurɓatan, to sai ga mutum ya samu wasu 'yan cututtuka na ɗan lokaci. Wanda su wannan cututtukan sun haɗa da misali kamar mura, sanyi, rashin lafiyar cin gurɓataccen abinci, samu kamar food poisoning da sauran abubuwa. Sai kuma ko ƙunar rana ko kuma zafin rana ya sa jikinsa ya fara fitar da wasu ƙuraje ko wasu alamomi nuna shi baya son wannan yanayin da ya samu ko wani abinci da ya ci cikin jikin shi ko a maƙocin shi ko kuma ya kashi mai gudawa. To duk irin waɗannan cututtuka ne da ake samu a lokacin da aka ce akwai taron jama'a na guri, wanda shine misali kamar ko aikin hajji da makamancin haka inda dai aka tara mutane. Sannan kuma haka kamar cututtukan numfashi. Su waɗannan cututtuka na numfashi an fi samun su ne a lokacin aikin hajji kuma suna yaɗuwa ne ta hanyar tari da atishawa. Misali, mu ɗauka ko a addinance idan mutum zai hamma ko tari, to ana da kyau a ce ya rufe bakin shi ko ya kare. To haka ma a lafiyance, sanda aka ce mutum yana tari, common wannan ordinary tari wanda muka sani ba wani babban na ciwo ba haka wanda ke yaɗuwa, misali irin su corona ko wannan normal tari na mura na yau da kullum. To idan mutum yana yi, zan yi atishawa ko in tari a kan fuskarka, to akwai yiwuwan kai ma ka tashi ka ɗauki wannan tarin saboda maybe a tarin nan akwai wata ƙwayar cuta da ta fita daga cikin jikina kuma kai ma ta shiga jikinka. Sai sa za ka ga kamar tarbiyya ce in mutum zai atishawa zai ko tari za ka ga ya kau da inda abu ya rufe hancin shi a wannan. To wannan cututtukan na numfashi da ana samun su a wannan lokacin saboda taron mutane kuma yana iya yaɗuwa tsakanin su mahajjata. Kuma wannan tari ko cuta ta numfashi iri biyu ce.
Mun kasa ta guda biyu, kamar akwai upper respiratory tract infection da kuma lower. Wato muna kiransu cutar numfashin sama da kuma matsalar kumburin hanyoyin ƙasa na numfashi, wato lower kenan. To su wannan cutar na numfashin sama, wato upper respiratory tract infection kenan, sun haɗa da kamar ciwon sanyi da aka saba yi na yau da kullum. Shine kamar ana samun kumburin hanyoyin iska cikin huhu da kuma shaƙewan murya. Kaga mutum shine kamar dai mura za ka samu yau ka tashi ka ji muryarka ta shaƙe, saboda kuma magana ma da ƙyar take fitowa. Normal mura dai da muka sani. To wa'annan suna haddasuwa ne saboda wasu matsaloli, amma su ma idan mahajjata suka yi kiyaye dokoki, to wannan yaɗuwan cutar zai ragu, saboda ita mun faɗa hanya ne da wannan in yi tari wannan zai ɗauka. To kaga idan na kiyaye kai ma ka kiyaye, to za ka ga idan abun ya ragu kenan. To su wannan mura ce wadda shine kamar yawanci muce mura tana ɓangaren matsalolin numfashin sama, upper respiratory tract infection. Sannan kuma muna da matsalar kumburin hanyoyin ƙasa na numfashi, lower. Su ne wannan kamar ya haɗa da ciwon haƙarƙari wa'annan wurin. Sannan kuma ba a cika samun wa'annan cututtukan ba, amma sun fi tsanani su idan an same su. Alamominsu kuma sun haɗa tari da majina. Kaga yana tari yana fitar da majina wata kala, sannan da zazzaɓi da kuma numfashi da ƙyar. Sannan kuma su wannan yawanci an sami irin wannan abubuwa ne da yake da kyau a ce an ga likita domin ya ba da wasu gwaje-gwaje da kuma magunguna domin a tabbatar da wane irin ƙwayan cuta ne da kuma wane magani ne zai kashe shi wannan idan an samu. To wannan shi rigakafin cututtukan numfashin nan, ko mu ce shawarwari da za mu bayar ga wanda suke da wannan cututtukan numfashi da aka iya samu. Farko, a guji zama da masu ciwon numfashi, kuma a guji yin numfashi da kayan da suke amfani da kayan da suke, ko kuma ka bari ana numfashi a kanka ko tari. Idan ya zamanto yana tari kaga zai ma, to in shi ba shi da abin makari kai ka ƙoƙari ka kare shi ne ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi don kare wannan yaɗuwan cututtukan numfashi. Sannan kuma a guji taɓa idanu, hanci da hannuwa lokacin, tun da ka ga sanda ka yi wancan yayi tari za ku gaisa. In ya gaisa shi ma zai iya zuwa ko kuma a wani guri ka zo ka taɓa kai wannan. Saboda haka sai a guji wannan, sannan kuma a yawaita wanke hannu. A yawaita wanke hannu, hand hygiene. Akwai gurin ruwa da ruwa mai gudana ko kuma sinadarin tsaftace ƙwayoyin cuta kamar hand sanitizer, sai a amfani da su don wanke wannan ko kawar da wannan ƙwayar cutar. Sai kuma ya guji shiga cikin cunkoson mutane, tunda in kana cikin cunkoson mutanen dole za ka samu wannan, to iya gwargwado sai ka yanda za ka yi minimizing don gudun hana yaɗuwar wannan cutar. Sannan kuma idan akwai ruwan sanyi ko ƙanƙara sai a guji amfani da shi, tunda amfani da shi yana ƙara sa ya ta'azzara wannan yanayin na ita wannan ƙwayan cutar. To in har ka ga shi ne matsalar, sai ƙoƙari a rage amfani da wannan ƙanƙarar ko kuma ruwa mai matsanancin sanyi a wannan lokacin tunda zai tayar da shi. Sannan kuma mutum zai rage fuskantar iska. Idan ya zamanto akwai iska ko AC ko fanka, to sai mutum ya ƙoƙari ya rage fuskantar ta kai tsaye, saboda wannan sanyin zai ƙara azzara ya tasar da wannan tarin ya dinga yi. To wa'annan dai su ne shawarwari da kuma dokoki da ya kamata mahajjata su bi su kiyaye don rage yaɗuwar wannan cuta ta ciwon kumburin hanyoyin numfashi ko kuma tari wanda zai iya yawaita, don kare lafiyanshi da wa'annan. To duka duka a nan zan dakata a yau. Sai ku tara a cikin shiri na gaba domin ci gaba, jin ci gaba da cututtukan da za mu ɗauka wanda mai mahajjaci ya kamata ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.